Mu yi maganar shafi mulere. Wannan kalman ma ni kam na manta da shi, sai da aka tunatar da ni cewa ai kalma ne da lokacin muna tasowa muke jin labarin shi, amma ba mu yadda da shi ba, duk da dai akwai tsoro, amma kan ba mu yadda cewa gaskiya ba ne. Kwanaki, ina ga kwana 2 da suka wuce, na yi live video inda muke magana akan wannan abubuwan da ake, wanda mutum zai zo ku sha hannu kawai a ce kuma wai ƙasan ka gaban ka baka gan shi ba. To yanzu nan ma abun ya fito cewa duk wanda aka kama ma har ma suna faɗa da bakin su cewa eh, sun yi. Inda aka kama wasu matasa guda uku a Toro a Bauchi kenan, suka kuma ce eh, sun su amince sun yi wannan abin. Amma ba matsala fa shine ainihin wanda shi abin ke hannunsa, wanda ya yi alkawarin zai maida shi kamar misalin ƙarfe 8 na yammacin wannan ranan, ya mutu fa. To a yanzu dai ba a ma san ma ya ma za a yi ma a maida mai abu abin shi ba. Ku kalli wannan bidiyon.
Na sata bura ne.
Ta yaya ake sace?
Ana magani ne, ana shafawa a hannu. In kun sha hannu da shi to ya fi magana ya.
Don ka sace ina kake kaiwa?
Ni ina kai ma, ina ba mu wannan ne.
Yana sayarwa mishi ne?
A shi ne yake san yana kai ma ogansa.
Wannan ne ya saci bura.
Yayi me?
Shi ne ya bani. Da ya bani sai na kai ma oganmu. Yunana Abubakar. Gaskiya tsakani da Allah bai faɗa mana abin da za a yi da shi ba. Amma ya ce dai in ya gama abin da zai gama dai za mu yi balas da su. Gaskiya ba mu yi ciniki ba. Shi ne mai sanin asirin kuma shi ne mai mayarwa, kuma ga mun ya mutu. Sanda ya faɗa da bakinsa ya ce na bashi da ya bada time ƙarfe 8 na dare. To ƙarfe 8 na dare kuma bai kai ba shine ya rasu. Shine ya tashi wai dai gudu. Shine wannan ya buge shi da kotan bindiga.
Wannan abin ya tunatar da ni magana Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa zamani zai zo da wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, wanda kuma yayi kisan bai san me yasa yayi kisan ba. Shine wannan. Kun ga ko 'yan bindiga wasu aka kama su za su ce kuɗin ma da ake ba su kalilan ne. To haka wa'annan sun je sun ɗarfi ma mutum abin shi, amma ba su ma riga sun yi ciniki ba, ba su ma san nawa za a biya su ba, kawai sun dai san eh, kuɗi zai fito, komai kankantar shi, kawai su dai sun yadda za su yi wannan abun. Wannan wani irin mummunan ƙazantaccen hali ne. Abin takaici fa shine shi wanda aka ce an ba mawa, saboda abin ma daga hannun shi wanda ya sha hannun ya tafi hannun wani tukuna ya je hannun wannan, shi ya mutu saboda da ya tashi wai zai gudu polisa suka halbe shi, kafin a kashi asibiti kuma ya mutu. To yanzu nan shi bawan Allah da aka ƙwace mai abu ya zai yi? Son kuɗi da buri wallahi ya ci zukatan mu gaba ɗaya, abin babu daɗi. Shin yanzu za mu daina shan hannu ne da mutane ko yaya? Dan sallama ma da ake kake dan samun rahama da ni'ima Allah ana ƙoƙarin a hana mu yi. Allah Ubangiji ya kyauta. Menene ra'ayinku game da wannan abin? Cutan da na kusa da kai zai maka ya fi wanda bare zai yi maka. Mu yi maganan ɗan jaridan Voice of Nigeria, wato VON kenan, Hamisu Ɗanjigba, wanda kwanaki labari ya fito cewan an yi garkuwa da shi, ana ta neman shi kafin aka zo aka ga gawarsa a cikin soakaway, wanda har polisa suka fara bincike. Abin nan ya faru wato a jihar Zamfara, inda har wasu suke ganin cewa ya je kila ya tsallake soakaway ne ya faɗi, ba a sani ba, saboda soakaway ma an ce yana kusa da wani makarantar Islamiyya. Sai da suka fara jin wari tukuna suka jawo hankalin hukuma, aka duba kuma aka ga gawansa ne. To dubu dai ya cika saboda 'yan sanda sun kama waɗanda suka kashe wannan mutumin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, wato Muhammad Shehu Dalijan, ya fito ya yi magana a Gusau, inda ya fito ya nuna mutane biyu wanda suka yi sanadiyan kashe wannan dan jarida. Wanda suka yi wannan mummunar aikin dai ba kowa ba ne illa yaron dan uwan shi wanda wai sunan shi Mansur Haruna da kuma abokin shi Ibrahim na Baba. Duk da dai polisa ba su fito sun faɗa yadda aka yi suka kama mutanen gaba, amma dai su mutanen sun fito sun yi magana, sun confessing cewa eh, su suka yi. Inda shi Mansur ɗin yake cewa abin da ya sa ya kashe shi kawun shi shine saboda yana tare da shi, kuma kusan so biyu zuwa uku ya ce yana son ya zama ɗan sanda ko kuma ya zama ɗan soja, amma kuma wannan kawun nashi ya ƙi. Inda haka ma ya bada hujja cewa shi kawun ya ce sai ya canja halin shi saboda yaron kamar baya jin magana. Kuma fa ba wai rashin jin irin na ɗan yara na gida bane, a'a, irin rashin jin da al'umma sun gaji da kai in nan ne. To idan irin waɗannan suka riƙe bindiga a ce su ne sojoji ko polisa mu, kun san kuwa al'umma za a ji jiki. Shi yasa shi wannan ɗan jaridan, Allah ya ji rai, ya ce bai yadda ba har sai yaron ya canja halayyan shi. A cewar yaron, wannan abin ne yasa ya ce wai zai je ya sace kawun shi, shi da abokin shi, saboda da ma kawun ya zo ya hana shi sai bar gidan ya koma gidan abokin shi, shi Ibrahim na Baba din, wanda a wurin ne suka ce wai za su sace shi saboda su samu kuɗi. To amma zuwan su kuma sai abun bai tafi inda suke so ba. Shine shi yaron Wato Mansur ɗin kawai ya fito da wuƙa ya caki wannan bawan Allah, an ce kusan su uku ko huɗu a ƙirjinsa. Da ya mutu kuma shine suka janyo shi suka je suka tura shi a soakaway. To menene laifin wannan kawun shi ɗin? Ka janyo mutum a jiki kuma ya zo ya zama sanadiyar mutuwanka? Daga gyara kayanka sai kuma ya zama sanadiyar mutuwan mutum. To wannan da yana nuna mana cewa ku yi hankali ga duk mutanen da za ku jawo kusa da ku, sai a hankali. Wani lokaci kai kana son ci gaban mutum, amma shi ba lalle ba ne yana son ci gaban ka. Allah ya kyauta, Allah ya kare mu da sharrin makiya. Shin menene ra'ayinku game da wannan?